Hadatha fi Nigeria ankum bi ba'id. Abin da ya faru a nan Nigeria ba nesa yake gare mu ba. Lokacin da fitinar Boko Haram ta yi fitina, uwa ta gudu ta bar, uwaye sun gudu sun bar ƴaƴansu, maza sun gudu sun bar matansu, wa ya gudu ya bar ƙane, uba ya gudu ya bar ɗa. Wannan shin ba wai abun lisahi ba ne? Ba wai abu ne wanda ya kamata mu 'yan ƙasar Nijar a yau a ce ya kamata mun zauna mun yi wannan tunanin? 'Yan ƙasar Nijeriya ba mu yi su addini ba, ba mu yi su arziki ba, ba mu yi su a dangantaka ko asuli ba, amma Allah ya jarrabe su da fitinar da waɗansu suka tarwatse, suka bar matansu, suka bar 'ya'yansu, suka bar ƙannunsu, suka bar yannunsu. Shin yanzu cikinmu akwai wanda yake son ya tado ma kanshi fitinar da zai gudu ya bar matan shi, ko ya gudu ya bar 'yar shi, ko ya gudu ya bar dangin shi, ko a wayi gari yana ji yana gani ga ɗan uwan shi ya mutu, saboda masifa ko fitina ta yi fitina, ba zai ma iya tsaya ya binne ɗan uwan ba, za a yi ƙoƙarin gudu ne ya tsira da ran shi? Wannan duk ya bayyana gare mu. Ko baka je ka gani ba cikin labaruka a gidajen talabijin da kafofin yaɗa labarai, waɗannan labarun kullum muna jin su a yau da kullum. Wala ma jara fi Suriya wa Yaman ankum bi ghaib. Haka abin da yake gudana a Suriya a yau da ƙasar Yaman ba ko yake gare ku ba. A yau 'yan ƙasar Suriya, a lokacin da suka tada wannan fitina, ba irin nasihar da malamai ba su yi musu ba, ba irin shan kunnan da dattijawa da manyan mutane ba su yi ba. Suka ce gaba ɗayansu 'yan goyon bayan gwamnati ne da sauransu. Lokacin da suka tashi suka kawo wannan fitina, a yau ga ɗan Suriya wanda da za ka samu ɗaya daga cikinsu yana kwance gidan shi, yana da katuwar villa, ko yana da étage, yana da gidan bisa, yana da ni'imomi, yana da motar shiga. Yau daga cikinsu akwai wanda bargo yake buƙatar wani ya bashi ya lulluɓe kanshi dan ya gudu daga, dan ya tsira daga sanyi da wanda yake ainihin haddabar su. Yau daga cikinsu akwai wanda guntun burodi yake nema a bashi ya ci dan ya rayu. Yau daga cikinsu akwai wanda yana da mota, yana da gidan bisa, amma yau an wayi gari yar bukka yake zuwa yayi bakin daji saboda yana neman ya samu kwanciyar hankali. Amma lokacin da wannan fitina ta sawo kai, da aka yi musu magana, aka hana su, suka ainihin kishin magana. Haka abin da yake faruwa a yau a Yaman, za a ga tsohuwa tana tafiya da ɗan bido, ruwan da take sha take son ta samu, saboda fitina ta yi fitina. Inda ruwan suke ba za ta iya je ba, saboda in ta je za ta rasa rayukanta. A nan ƙasar Libya, lokacin da suka tashi suna wannan zanga-zanga da tayar da hankali, ba irin shan kunnen da ba a yi musu ba. A yau su waɗanda ke ganin wancan shugaban ƙasa wanda yake Muammar Gaddafi, wanda suke ganin ɗan ta'adda ne, azzalumi ne, kaza ne, kaza ne, su da kansu yau da za a ce a tado musu shi ya koma shugaban ƙasa, da za su karɓi wannan. Saboda me? Saboda yau an wayi gari babu shugaban ƙasa tsayayye, kowa yana da makami, wanda ya ga dama ya kashe wanda ya ga dama, wanda ya ga dama ya ƙwace dukiyar wanda ya ga dama, wanda ya ga dama ya yi wata mace fyaɗe. Saboda haka fitina farkon ta aka sani, ba san ainihin ƙarshen ta ba. Fattaqullaha fi dima'il muslimin, ku ji tsoron Allah cikin abin da ya shafi jinin musulmai, fa innaha ghaliyatun wa samina. Saboda jinin musulmi wanda idan fitina ta taso za ta zamanto dalilin a zubar da shi, abu ne wanda yake yana da tsada, yana da daraja a wajen Allah. Bal aghla inda Allah min ad-dunya wa ma fiha. Jinin musulmi a wajen Allah ya yi duniya da abin da ke cikin ta tsada. Sannan mu sani abin da ya shafi jinin mutane, wa hiya awwalu ma yuqda bayna an-nasi yawm al-qiyama. Abin da ya shafi jinin mutane, idan aka zo na tashin kiyama, hisabi na farko da za a yi, za a yi mutane hisabi ne abin da ya shahi dangance da ainihin jinin musulmai ko kuma jinin mutane gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatli rajulin muslimin. Duniyan nan gaba ɗaya, a ce an wayi gari an rasa ta gaba ɗayanta, a wajen Allah wannan ya fi sauƙi sama da a ce an kashe wani musulmi ko an zubar da jinin wani musulmi. Ya ku yan uwa musulmai, inna hadhihi ni'ma manna Allahu biha alaina min zamanin tawil. Wannan ni'ima ta samun kwanciyar hankali a nan ƙasar Niger, ni'ima ce wadda Allah ya muna ita da dadewa, muna cin moriya da ribar wannan ni'ima din. Mashtarainaha bi amwalina, ba wai mun saye ta ba ne daga Allah da dukiyarmu. Sannan kuma wala hasalna alaiha bi zaka'in minna, ba wai mun samu wannan ni'ima ba ta kwanciyar hankali da wai wani wayo ko wata dubarar. A'a, bal hiya ata'un wa minnatun min Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ni'imar kwanciyar hankali wadda muke a cikin ta ƙasar Nijar baiwa ce kawai daga Allah, ba wai ƙarfi ba ne ko dubarar mu ko ilimin mu ko wani arziki ko wani wayo. Allah ne ya ga dama ya yi muna wannan ni'imar da duk duniya yau kowace ƙasa tana kishin wannan ƙasar domin ta ga ta samu irin wannan ni'ima din. Saboda haka fala taftahu tariqa li a'da'ina wa a'da'id din, Kada ku buɗa ma maƙiyanmu wa a'da'i dinina da maƙiyin addinanmu su zo su shigo ƙasashenmu. Saboda idan fitina ta yi yawa, za a je a ɗauko muku waɗansu mutane waɗanda ƙarshenta idan kuka kasa kare ƙasar, fitina ta yi fitina, za ga an ɗauko sojawa, waɗansu irin mutane na ƙasashe daban-daban, ƙasashen Turawa da sauransu, za a zo a zube su, waɗanda su waɗannan mutanen su da kansu shigowarsu a ƙasarku wani bala'i ne da hasara. Nawa aka gani irin wannan ya kawo zubar da jini, irin wannan ya kawo yawan faɗe, irin wannan ya kawo musibi da dama. Saboda haka kadda ka yarda kai musulmi a ce ka zamanto dalili wanda ya tayar da fitina a cikin ƙasar da kuke zaune a cikinta ko ƙasar da kuke rayuwa.